Samar da manyan hanyoyi a cikin birane na tallafawa sufuri da kuma walwalar al'umma a cikin ƙasa. Da wannan ne shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya jagoranci bikin ƙaddamar da manya-manyan hanyoyi a Niamey, babban birnin Nijar a jamhuriyar Nijar, domin bunƙasa manya-manyan hanyoyi na shataletalen da suka haɗa da hanyoyin Filinge da kuma hanyar Doso, tare da sabbin ayyukan gyare-gyare na tituna da suka shafi kilomita 60 a cikin birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Da yake magana a sa'ilin taron, babban ministan ayyuka a jamhuriyar Nijar, Malam Muktar Gado Sabo, ya bayyana kuɗaɗen da aka kashe a yayin gudanar da sabbin ayyukan gyare-gyare na manyan hanyoyi a jamhuriyar Nijar, wanda kimanin kuɗinsu ya kai darajar dala biliyan 50.8, banda harajin babban bankin raya ƙasashe na yamma na Afirka. Shi ma da yake jawabi, mataimakin shugaban hukumar fasa ƙwauri ta ƙasa, wato Duwan a jamhuriyar Nijar, Baba Abu Uban Dawaki, ga abin da yake faɗa.
Kun san a cikin duniya duka hanyoyi suna abubuwa na farko na ci gaban ƙasa, saboda kau zirganiya ko in ce suhuri kai da kawowa ba shi yiwuwa in babu hanya. Hanya tana da muhimmanci sosai, hamma a nan birnin Yamai, tunda kun gani kullum mutane na kuka da hanyoyi ba su da kyau, motocinsu amortisseur suna karyewa, finunuwa na fashewa, shi ma ka ga wani kashin kuɗi na ga 'yan ƙasa na yau da kullum. Kuma in mutum ya sauko da wurin aiki, kakin shi kawo gida ne in bai hankali ba shi na yin awa guda. To amma wannan hanyoyin in sha Allahu da suka tabbata, to wannan duka ciwo ga nau gani ya warke, tunda zai ba da dama mai sa awa guda ko mai sa minti 50 ko 40 ya iso gida ne, in sha Allahu zai iso a gida ne cikin minti 20 ko minti 15.
Daga birnin Yamai, Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV.